Wato Commissioner of Information Wayya, wayannan maganganun naka da ka yi su, kwata-kwata a cikin su babu ƙwarewa, a cikin su babu ilimi, a cikin su babu ya kamata. Amma a matsayina na ɗan baban Gawuna, yau zan baka ilimi kyauta, domin nan gaba sai ka kiyaye gudun yin irin wannan ɓamɓaramas. Hakikanin gaskiya, wayannan maganganun sun fito da jahilcin ka kuri-kuri fili. Me yasa nace jahilci ne wayannan maganganun? Na farko, kayi magana babu ilimi. Jama'a, ya kamata ku gane akwai siyasa ta jagaliyanci, akwai siyasa ta bambadanci, akwai kuma siyasa ta masu ilimi. Duk lokacin da za ku tura sako, ku dinga sanin cewa akwai masu ilimi suna jin ku. Ɗan ƙaramin yaro, ɗan ƙarami, wallahi sai ya ci gyaran ka a cikin magana ta ilimi. To amma mu ma ba za mu ci gyaran wannan bawan Allah Wayya. Section 188 na 188 bisa kundin tsarin mulkin ƙasar nan shine ya zo da process of impeachment. Kusan wata ɗaya baya na yi bidiyo akan menene impeachment da kuma process na impeachment da kuma irin yadda ma ake bi da kuma bayanai kala-kala akan impeachment na yi. Wala Allah da Wayya ka saurari wannan bidiyon yau, da baka zo kai wannan tafka tafkar, ka zo kai wannan ɗirkaniyar ba, yau duniyar masu ilimi su dinga kallon ka a matsayin jahili. Na farko, deputy, kamar yadda na lissafa cewa gabna hanya ɗaya ce kaɗai ake iya cire gwamna, shine ta hanyar 'yan majalisar dokoki. Na kuma kawo su ma 'yan majalisar dokokin, ga sharaɗan, ga kuma yadda dokar ta ba su dama, ga yadda sashin ya ba su dama ta yadda za su iya albarkatar wannan sashin. A gaya kwamishina ya tafi ya je ya duba wannan al'amarin, watakila ya samu ilimin da ba zai ƙara kwatsatsa irin wannan ba, ko kuma a cikin yaransa a samu wani ya ɗauki bidiyon ya tura kwamishina ya san me ake kira deputy governor. Shi kuma hanya biyu ce kaɗai. Hanya biyun nan kacal ita ce. Hanya ta farko, akwai wannan section 188 da na faɗa, wato sashi na 188. Irin wannan process ɗin da za a iya bi a cire gwamna, irin sa ake bi na turawa da majalisa, ba maimaita zan ba. To za ka iya cire deputy gwamna ta wannan hanyar. Hanya ta biyu shine, yau deputy gwamna an zaɓe shi ne a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP. Idan da a ce a wannan lokacin deputy gwamna zai fita daga jam'iyyar, to automatic ya cire kansa daga deputy gwamna, saboda shi ma executive ne, ai zaɓaɓɓe ne shi. Ba kamar yadda doka ta bawa gwamna damar cewa zai iya canja sheƙa kuma ya ci gaba da zamansa gwamna ba. Inda ya je ya ayyana cewa zai bari din kuma ya tura majalisa, za a sahale masa kuma ya bari, doka ta bashi dama. Ba kamar deputy gwamna da zai iya ware kewa gefe, idan deputy gwamna ya canja jam'iyya, automatic ya cire shi. To amma da yake shi Kwamar Aminu Abdulsalam mai ilimi ne kuma azaba yake so ya baku, shine da ya tashi sai ya rabu da ku, bai yi resigning ba, kamar yadda Professor Hafiz Abubakar a lokacin sa ai resigning yayi. In baka reference da shi, in kafa ma hujja da shi, da kansa ya resigning, ba wai cire shi akai ko tsige shi akai ba. To yanzu shi Kwamar Aminu Abdulsalam cikakken kwamaran ne kuma dan aluta ne, kuma ya shirya yin wannan rigimar da ku, shi yasa ba zai resigning ba, kuma babu yadda za ku yi da shi. Hanya ɗaya ce kawai, ku bashi ya ci gaba da yin deputy gwamnan sa har zuwa ranar da ticket ɗinsu zai ƙare. To ranar da wannan ticket nasu ya ƙare, a wannan ranar ne gwamna yana da ikon da zai ɗauko wani ya tsayar kuma su shiga zaɓe. In sun ci zaɓe, falla hamdihi, in sun sha ƙasa, kowa ya koma gida ya ci gaba zaman wajogu. Amma haƙiƙanin gaskiya, kai wai da ina maka kallon mai ilimi, ganin cewa irin yadda ka dinga jagoranta ƙungiyoyi na aluta, cewa kai ma ɗan aluta ne, ashe fankan fayau ne, ban san ma da yadda ka jagoranci ƙungiyoyin ba. Saboda haka wannan bidiyon nawa ilimi ne kuma part 1 ne. A sami yaron Wayya ko kuma shi Wayyan ya fito ya mana raddi, mu ƙara zuwa mu fito da ƙungurmin jahilcinsa fili bisa wannan tsari a dokance, a ilmance, ba harka ta gidoga ko jahilci ba. Saboda haka jama'a, idan za a yi magana, a dinga tsaya a san ma me za a faɗa, a san kuma me za a furta, a san kuma me za a faɗa, me zai je ya dawo. Amma haƙiƙanin gaskiya, a wannan karan, wannan Commissioner of Information, kayi bara, kayi rikiti ba, ka sako zance ba daidai ba, jahilci a cikin maganganun ka ya fito kirkiri.